Arzikin ka nan ka je ka yi ta ci, ranar da ya kare zan ɗaura ranka. Wannan tsuntsu ya sa biranen nan a gaba, ya cinye birni ɗaya, ya shiga na biyu, ya shiga na 100, ya shiga na har aka zo 900, aka zo 999, aka zo 1000, aka zo 1000, an cinye, an shiga dubu na biyu, an shiga har aka zo 79,000, saura birni ɗaya ko saura 1000 ko shi kenan. Tsuntsu ya gare mutuwa fa matso shi take. To sai tsara wani wayo, yau in ya zo ɗau ƙwaya ɗaya sai ya tafi, sai gobe. Mutuwa dai matso shi take. Kai sai shiga tsallaken kwanaki, in ya ɗauka sai ya yi kwanaki, sannan ya zo ya sake ɗauka ɗaya tafi, har abinci ya faru ya ƙare, saura na saura ƙwaya ɗaya tal. Ya ƙura wa abincin nan ido, in ɗauka mutu. Sai ba sa, sai koma biranen nan yana bincike. Duk ya biya bincike, wai ko ya yi mantuwar wani arzikinsa a ciki. Duk ya karaɗe ko ina, ya tattone ko ina, bai ga ragowar abinci ba. Ya dawo ya sa abinci a gaba, ya ce Allah mamakin ƙarancin rayuwa. Kaji duk abin nan da aka yi ma bai shi ba. Sai ce Allah ka sake cika min biranen nan da abinci, duk irin ibadar da kake so in yi ka faɗa min akan kowane ƙwaya ɗaya. Allah ya ce ban saurare shi ba. Ya ɗau ƙwaya ɗayan nan ya riƙe a bakinsa. Allah ya ce ni na san shekara dubu nawa ya da ƙwaya ɗayan nan ya kasa haɗe ba. Ina tuna ina haɗewa ransa na fita. Ya ce dole ta sa ya haɗe. Sai ce ya Musa, shekara nawa ka ƙirga? Sai ce ba adadi. Ya ce to ni ne wannan aikin, saboda komai ni ya samu, ba ni na samu komai ba. Saboda ka je da kai da ɗan uwanka Annabi Haruna, ku je wajen Fir'auna da jama'arsa, war'uhum, ku kirawo su ila ibadati, zuwa bauta min ni kadai. Wa kullahum, ku ce da su anta rasuli, ka ce kai manzona ne, arsaltu kuma na aiko ku ilaihim zuwa gare su, fa in amanu bikum, an sun ba da gaskiya da ku, fa qad salaku tariqal huda, sun haɗe wa tafarkin shari'a. Wa in kazzabu kuma an sun ƙaryata ku, fa sa'agriquhum fil yammi, zan nitsar da su a cikin teku. Wa dakhaltuhum naran azimatan, in shigar da su cikin wuta, wutar ma mai girma. Kaji ko abin da Allah ya ce mai girma ne, ai Allah ya san ya girma abu. Da Allah ya ce inna kaida kunna azimun, mata dan da Allah ya san iyakan cin kaidu, suna da kaidi ba iyaka. Ya mace ce a Misira ta zuciya sai ta ga ƙofar wani shago, sai kaddara ta sa mai shagon, ta san mai rubuta, sai ya rubuta a saman ƙofar shagon, inna kaidar rijali a azamu min kaidin nisa'i, kaidin maza shine mafi girma daga kaidin mata. Yawar tantsaleliyar mace ta zuciya ta kaza ta ce a'a, wannan kuma shakini na ne, gyaran Allah ya ci, Allah da kansa ya mana kirari, eh Allah da kansa ya mana kirari, sannan shi kuma ya ce a'a. Ya sa hankali malam, a ɗan buɗa masa, ina ɗan fama da ƙafa. To kyakkyawa ce, ta sa irin niƙab ɗin nan, sai ta shigo ta yi sallama, ya amsa, sai ta yayi, ya kalli fuska, ya ga halittar Allah, ya wuri, ya jijice, ya ce baiwar Allah, dan Allah tambaya ce da mutum ce ke ko aljana? Ta ce ni yar uwarka ce mutum. Ta ce menene? Ta ce wallahi ban taɓa ganin mace irin ki ba. Ta ce wai da gaske ne na yi ba? Ya ce ƙwarai ko wallahi. Ta ce da ni ma yi min kai shi sa na shigo. Shi nan ta ce wancan abin nawa? Ya ɗauko ya ajiye wancan, ta nuna abubuwa nawa, sai ce ya bata. Ga namiji ba dama. Eh, sai ce dan Allah ina kike? Ta ce ka san babban alƙali na garin nan wani? Ta ce ice na san shi. Ta ce ubana ne. Mun dai kayi min inda gaske ne kana suna, je ka kai ba dan aiki, je ka gunsa da la'asar yana zama a ƙofar gida, ka je ka ce ni suna na wanci, mun gama magana da kai, kai nake so kana so, yanka ma sadaki ka biya.
Saboda haka je sama alƙali ko ya fito. Ki sallama, alƙali ya amsa, durƙusa ya gaida alƙali. Ya ce neman arziki ya zo, kaji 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 ya haɗu da wanci shi dai alfama asiri ina son ka. Alƙali ce kun haɗu kun daidaita, ce kun daidaita. Ya fata mala sai a faɗi abin da za a kawo na sadaki, su sadaki suke ba sa. Saboda haka alƙali yanka mar ya turo wakilai aka kawo kuɗi, aka ɗaura aure, aka yi biki kwana 7. An goyi gyara gurin zaman amarya. Shi ke na aka kawo masa amarya, dare ya yi ya je kaɗaita da amarya, sai ganta gantsoci, haƙora ga tsawo a gaba, ko mai irin turen nan, wata mummuna markaɗaɗɗiya wata iri. Sai ce ke fa? Ta ce ni ce amaryarka. Ita wallahi ƙarya kike. Ta ce wallahi ni ta aura. Duniya kawai sai ga gari na juya ma wata iri malam Allah na tuba. Haka ya kwana bai bacci ba, bai kusance ta ba. Shikenan sai ita matan nan sai ta sake shiryawa. Duk wanda ya zo masa murna ma sai haka, na gode na gode, ba amsa, ba magana mai daɗi. Eh, fara sai wannan matar ta dawo ta buɗe. Ya yi ta yin haka? Ta ce ba zan yi maka haka ba, kai da ka ci gyaran Allah. Ta ce ya Allah da kansa ya mana kilali ya ce inna kai da kunna azimun, sannan ka ce inna kai da rijali a azamu min kaidin nisa'i, ko wani ƙyale ka? A sai gano kuskurensa, ya mutu a guji malam ya goge kankare, ya ce to na goge na tuba kuma ga Allah. Ta ce to na tausaya maka dan kai asara ku, amma ta inda aka hauta nan ake sauka, ni na ɗora ka kuma ni zan sauko da kai. Ta ce ka san sarkin kutare na garin nan? Yace ya san su, ya san shi. Ta ce to kai masa goron gayyata, ka ce gayyato kutaren garin nan su je da la'asar su gaida alkali sarkin kutare, ce shine babanka, ya ce nan duk familin ɗinku ne, kai kada ya haifa mai yatsu, saboda alkali mai imani ne yanzu ya ɗauki ya baka, saboda haka ga ubansa da tawaga sun zo godiya. Alkali na zaune ga kutare sun taho da yan rakiya, kudaje na bibu haka. Salamu alaikum, gabata wani lafiya lafiya, mun zo ne, ni ne uban wani, wannan kanina ne, wannan wana ne, wannan kaza ne, ka ga mu nan duk kutare ne, amma shi kadai Allah ya ba mu ya bani ne ya su duk garin nan inda ya je ne mai aure sai ya hana shi, amma kai da yake mai imani ne ka ba shi yarka, shi ne muka zo godiya. Yace to na gode na gode, ku tafi. Sallame su. Sai alƙali ta shi ya wuce, je ka kira min wani, kai ka san ɗan kutare ne, kai ka zo ka auren min ya lissafu abin da ka kashe. Eh ya lissafa, ka ga shi ko sakan min abata, yi tuba ya kwashe kaya. Sannan ita wannan matar ta zo, tun da ya tuba suka yi aure, ba ta nuna masa gaba da gabanta ba. Eh, ka gani. To saboda haka mata sai a hankali, sai a hankali. An ce akwai wani bawan Allah shekararsa 40 bai taɓa aure ba, ina ta bi ina ta rubuta halayen mata, wani ba zai aure ba sai ya san halayen mata. Yana ta yi yana ta yi, ranar nan ya gama shekara 40 ya yi ƙarar talifi, ina riƙe da abinsa, sai sa a kira masa wata yarinya ta suka zauna bakin wata rijiya suna zance. Sai ta ce yanzu nan kai saurayi ne ko baka taɓa aure ba? Ce wallahi ba taɓa ba. Ta ce saboda ni ai so nake sai na san halayen ku sannan zan yi aure. Ta ce yanzu ka san halayen namu? Ce ƙwarai kuwa. Yanzu ya ina ta ya ce shi ne nan wannan littafin duk na halayen ku ne. Ta ce ba nan gani, ta karɓa tana duba, sai ta jefa cikin rijiya. Ta ce ka rubuta zan yi wannan? Sai ta da kayan su Allah ya halicce su, kuma ilimin shaidan yana karewa ya rasa yadda zai yi. Wallahi in ya zo samu mata biyu sun tsaya suna kurkur, sai ya laɓe ya saurari abin da suke kullawa, sai su karantar da shi sharrin da shi bai sani ba.
In mutum ya ce kafi ya san mace, ya saki tasa. Ha? Lena ka yi. Dan ba ka da za ka shiga layar za ka bi shi, in ka je ka tarar da yadda yake wa matarsa, wallahi sai kai mamaki. Wani wallahi ba za ta yadda mai kwanta da ita, wallahi sai ya goya ta. Yi mata dokin wuya. Eh? Kamar yadda aka yi da wani malami, wannan waliyi ne babba, wannan kuma babban malami ne masanin addini. To wannan malamin shi kuma ummi ne, bai da karatu, amma waliyi ne babba. To ranar nan waliyin ya fito, sai suka ci karo da wancan malamin. Sai malamin a zuciyarsa ya ce, oh, ban da mutane da wauta, yanzu a rasa wanda za a ce waliyi sai wannan, a zuciyarsa fa. Sai ce a bisa turmuza hancin mijin Zainab. To shi kuma sai ya san wainar da ya toya jiya da Zainab. Ya zo zai kwanta da ita, ta ce wallahi sai ya goya ta. Daga ita sai shi a ɗaki. Malam yi sunkuya ta hau bayansa, ta riƙe kunnuwansa, ya riƙe kewayawa da ita a cikin ɗaki. Sai ce in akhazahu azzamu, idan Allah ya riki waliyin nasa sai sanar da shi a bisa turmuja hancin dokin Zainab. Sai gano to waliyin nan fa ya gano duk da aka toya, saboda ka yi tuba ya zama ɗaya daga cikin hadiman wannan waliyin. Wa akhrijukum min bainihim, zan fitar da ku daga tsakaninsu ila ardil mi'at, zuwa ƙasar da na yi alƙawari. Wattaquni, ku ji tsorona, wa abuduni, ku bauta min, wa khashaw iqabi, ku riƙa jin tsoron hukumar Allah. Wala ta'atul fawahisha, har ku zakke wa alfasha, wal ma'asi da saban Allah, wal kaba'ira da manyan zunubai, was saga'ira har ƙananan ma kar ayi, ma zahara min hawa ma badana, wanda ya bayyana a sarari da na ɓoye. Wattaqu izayatal awliya'i, ku ji tsoron cutar da waliyaina. Ma'anan wa hissan, waliyi na sarari da boyayyi. Fa inni uharibu man azahum, ni abokin yaƙar waɗanda suke gaba da waliyai ne. Fa ana ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Sai ka ja koda.
Wani na za a buga.
Na?
عليه صلاة الله ثم سلامه. أمسى. عليه صلاة الله ثم سلامه. تذكرت من هو للورى كلهم قوت وهم حجر والمصطفى القرن ياقوت. عليه صلاة الله ثم سلامه. وهو تجلى الذات بل هو عينها ثم خلال هكذا ملكوت. وذاك سرى والفرش موضوع عليه ومن حدث سد سنعا وسرت. أين هو منك وأين سليمه وأين الذي ما جاء مسجده لوت. عليه صلاة الله ثم سلامه. وصار يشق الهجر دون مزاحم ولا خادم إلا تسنى له ليت. صار يشق الهجر دون مزاحم ولا خادم إلا تسنى له ليت.